Manyan zaɓuka a tarayyar Najeriya na ƙara karatowa, a yayin da su kuwa 'yan siyasa, kamar yadda aka saba, sukan cika wasu alƙawura da suka ɗauka wa al'umma ko kuwa wajen tallafawa al'umma da wasu abubuwa na more rayuwa. Kowane ɗan siyasa da irin tashi salon wajen tallafawa al'umma. Injiniya Sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani, sanatan da take wakiltan Adamawa ta Tsakiya a majalisar dattijai, kana kuwa 'yar takarar kujerar gwamna a jihar ta Adamawa a jam'iyyar APC. A tallafi da take wa al'umma lokaci-lokaci, a wannan karan ta tallafa wa ƙungiyoyi daban-daban, kama daga ƙungiyoyin addinai, 'yan kasuwa, 'yan jaridu da ma wasu ƙungiyoyi daban, da motoci guda 70, hada daga mota ƙirar bas wanda ta rabawa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nan jihar Adamawa, da ma motoci siyana wanda ta rabawa ƙungiyoyin addinai, ƙungiyoyin 'yan jaridu, 'yan kasuwa da wasu ƙungiyoyi daban-daban, hada da wasu ɗaiɗaikun mutane wanda take ganin tallafa musu domin gudanar da rayuwarsu kamar yadda aka saba. Sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani ta zaɓi wannan lokacin ne a bayanan da ta yi cewar bari ta yi wannan tallafin kamar yadda ta alƙawura ta za ta yi, ba wai don takarar kujerar gwamna ba. A yayin taron, shugaban jam'iyyar ta APC a jihar Adamawa, Mr. Samaila Tadawus, cewa da kowa ya da kyau ya ga da kyau.
Kowa ya ga Binani ya ga gwamna. Ko ba haka ba? To, muna so mu gaya muku cewa alheri da ta saba yi, kamar da na gaya muku, wanda ya yi mai kyau, wanda ya yi mai kyau, abin da ka shuka, abin da ka shuka, saka da komi ba hana gamji toho ko?
Sai ita kuwa Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binanin, a yayin da take wa al'umma bayani da kuma dalilan raba wannan motocin kamar haka.
Bismillahirrahmanirrahim. APC! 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 Nigeria! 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 Adamawa! Allah ba mu sa'a. Wanda a baya lokacin kamfen wasu groups groups sun mu alfarma irin wannan don tallafa ma ayyukansu, don tallafa ma rayuwarsu, don kuma ɗaukansu from one point to another don gudanar da harkan yau da kullum. To Allah da cikin ikon shi yau ya nuna mana ranar da za mu cika waɗannan alƙawura. Wannan ya zo bayan abubuwa da yawa da muka yi, wanda nake wannan kujera da nake wakiltar Adamawa ta Central, kama daga gyaran makarantu, daga kayan karantarwa, daga ginin asibiti da fertilizer da dai sauransu dai wanda kun fi ni sani. To yau kuma ga mu mun zo da wannan motocin, gaba ɗayansu guda 70 ne. Har da mutanen wasan ƙwallo ma ba a manta da su ba. Insha Allah su ma sun samu rabonsu, don yana cikin ɗaya daga cikin abubuwa da suka riƙa yi mini complain. To Allah, masu zuwa, mutanen gefen da suke zuwa suke fahimtar da mutane a yau da kullum, su ma hakan nan. To Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Waɗannan motoci ba wai yau aka siye su don wannan kamfen, don zaɓe da yake zuwa ba, sun daɗe aka saya. Amma don na san zan fita tuwa, na san in na yi program ɗin nan kafin na fita tuwa, mutane za su yi amfani da motar su bi ni tuwa. Za su ga kamar na ba da motocin nan don a bi ni tuwa. Shi yasa muka ajiye sai da muka ƙare kamfen namu.
So management official, duk wani football stakeholder a Numan, within Numan Federation, met and delegate team ya zo ya karɓi key on behalf of Mafada Football Club Numan, shine ya zo zai represent.
To gashi da shi.
Awwal Bubbo, Jakadiya TV, daga Yola.